Muna tunanin kawai Matawalle ba jagora ba ne dai gaskiya na ƙwarai.
Ya gwamna kusan shekara 4.
To duk jagora na ƙwarai, ai muna ganin abin da Abdulaziz Yari ka yi. Shi zai baya wa ba ɓoye ka baya ba, bayanai ka baya. Kuma waɗanda ya ka ba suna kai abun nan inda ya dace, kuma ana ba sama ga ƙungiya fiye da 1000. Ko ni in tura rana ana ba su na ƙungiya ta, kawo ga ba ta haya ta ne ba. Kawai dai an haɗu ne da a ciyar da jiha gaba. Kuma muna ganin kawai cewa shi ya yi kwance ya sa wasu 'yan tsiraru waɗanda ina tunanin kawai ba dai 'yan siyasa ba ne, kawai suna yin ci da ceto ne.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, muna tare da matashi kuma ɗan gwagwarmaya wanda suka yi yaƙi a gwamnatin da ta gabata ta Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun. Kuma yanzu haka muna ganin wasu bidiyo suna yawo a kafafen yaɗa labarai, ma'ana social media. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Harshen Ka Alƙalinka.
Eh, alaikum.
To gashi a kwanakin baya mun ga ka gudanar da wani bidiyo a kafafen yaɗa labarai na zamani, ma'ana social media. Ko ni dalilin hitar da wannan bidiyo da kai?
Dalili guda ne, wasu kuɗaɗe ne an ka ce an bayar ɓangaren Matawalle, kuma muna tunanin ga lokacin ƙarya ne, ashe gaskiya ne. To dalilin yin maganganun da mun kai, mun ga gaskiya an bayar, amma sun ce miliyan 2 ne Matawalle ya bayar. Ko matasan da a tare da shi, yana ga yana da matashi ƙungiya sama ga 1000. To ya za a ce za a ba wai 'yan tsirarin shiyoyi, ko Matawalle shi ya ce a ba shiyoyin? To muna tunanin kawai Matawalle ba jagora ba ne dai gaskiya na ƙwarai. Bai yiwuwa.
To saboda me zaka ce haka ba jagora ba ne, wanda ya gwamna kusan shekara 4?
To duk jagora na ƙwarai, ai muna ganin abin da Abdulaziz Yari ka yi. Shi zai baya wa ba ɓoye ka baya ba, bayanai ka baya. Kuma waɗanda ya ka ba suna kai abun nan inda ya dace, kuma ana ba sama ga ƙungiya fiye da 1000. Ko ni in tura rana ana ba su na ƙungiya ta, kawo ga ba ta haya ta ne ba. Kawai dai an haɗu ne da a ciyar da jiha gaba. Kuma muna ganin kawai cewa shi ya yi kwance ya sa wasu 'yan tsiraru waɗanda ina tunanin kawai ba dai 'yan siyasa ba ne, kawai suna yin ci da ceto ne. Kuma takan iya yiwuwa shi bai san da abun ba. Dai inda ya sani irin wanga abun da aka yi, ya kamata a ce in jagora ne na ƙwarai ya san abun da ya yi, ya kamata ya yi magana akan abun da matasa kan maganganu a kai.
To amma mun ga ko kwanakin baya ko jiya shi Honorable Bello Muhammad Matawalle an fitar da sanarwar cewa akwai waɗanda aka ba kuɗaɗe. Shin ba ku ciki ne ko ku ba 'yan jam'iyya ba ne ba?
Gaskiya ni ina tunanin kawai mu ba mu ciki, dan da muna ciki bai yiwuwa a ce duk abin da za a baya duk ɗan turun shi a baya. Amma 'yan midiya za ka gansu su a gaba gaba. Kuma 'yan turun ɗin an zaɓi wasu wa'anda mutum 10 ne daga ciki, wa'anda su ne shugabannin yako, su ɗaya aka iya ɗaukowa a ba abu. Ba a ɗauko ƙungiyoyi a ba. To ka ko ga ba wani gaba ta haya ba ce wadda za a cewa kowa na ciki. Mu dai mun san wanda a jagora Abdulaziz Yari, in zai yi abu bayanai ya kai ne. Kuma gaba ɗaya akwai ma wa'anda ɓangare ne da yawa wa'anda su ma sun je wurin lokacin da ana ba da kuɗin, an ka ce ba da su ba. Kuma na san su, akwai ire-iren su na Abu, akwai wasu ƙungiyar Matawallen wadda aka ce ma ƙungiyar ta haya ƙasa. Yan na fara lissaho masu abun zai ɗauki long time.
To amma ga shi azumi ya zo, kuma san akwai kayayyakin da ya raba, shin ba a taɓa ba ku wasu kayayyaki ba?
Wallahi ni da yarana da duk wasu waɗanda a kusa gare ni da wasu sauran ƙungiyoyi ba a taɓa ɗaukar naira 5 tun da an ka waɗa zaɓe an ka ba mu ba. Kuma wallahi duk abun da aka yi mu ne. Kuma muna cikin matasa wa'anda duk abun da za a yi garin Gusau sai mun sani, kuma sai an sanar da mu. Dan ni ina ga in Allah ya yarda mutum wanda ya ban mota ya kai biyu, za ku ga ba a cewa ba sananne ba ne, har ciyaman fati ya ban mota, Sama'ila Honto ya ban mota. To ni abin da naka ganin kawai su abin da ya sa su wanga Rabi'u Garba suka wanga abun akan wani abu ne da ya faru tsakanin su can da wani kwamishina ne wanda an ka ɗebe su ga wurin su an ka sa shi. To mun dawo muna bi ne muna da kuɗa, mun haka sun canza muna. Mu ko mun ka ci gaba da huɗa da wancan. To wannan abun ne naka tunanin ya shahe mu. To ta ya za a cewa kana ɗan siyasa kana kallon wani? Ka yi abun da kai za a bi ka, ba dai wai ka bi ba. In ka taimaki yaro ba za a ya bi wani. Ko da a ce ba ka da dole ya tsaya wurin ka wallahi.
Yanzu ka diba abin da Abdulaziz Yari kai. Abdulaziz Yari duk zai abu, duk yara ne wa'anda ni ban ma kai har ɗan Sokoto yana ba. Shi bai ganin haka nan shi Matawallen ko ya koma gefe, in bai da wani abun ga da takara, ai yana da yara kuma yana da wa'anda ya kaso ya jawo ya asa ya ce a zaɓe su, ko da bai da Bishir, balle na sai yana da Bishir. In ma yana tunanin kawon ga abun da ya kai yana kuntata wa mutane ne, ko kuma ya sani ko ana cewa bai son 'yan Gusau, ya sani ko mutane na nan na wa'annan maganganun kuma suna nan sun riƙe shi da rai. In bai dawo ya gyara musu ba, wallahi ko yanzu a gidan jiya za a koma. Dan wallahi mutane Abdulaziz Yari za su bi, dan ba su ma kallo nai ga yanzu, ba a ma kallon Matawalle, magana ta gaskiya. Dan in ya a ce misali zai dawo dan ya rayari cikin garin ga, wallahi sai an je ko an ɓate, kuma da yara ne za a mai abun. Amma ni ba wai ina gayi ba ne dan kocin mutunci ko na abu, ina son a gyara shi ya gyara ne don ya gano shin menene taka tahiya.
Kun taɓa kai ƙorafi ko kuma kokawa akan wannan matsalar?
Ba su ma sauraron ka, ina ma ka ga an ga manyan ba sai ka gansu ba za su tsaya su saurare ka. Yanzu kaga akwai irin ƙungiyar ga ta antitojiri, akwai ƙungiyar abu ga zarota, akwai ƙungiyoyi da dama wa'anda ni na sun wasu daga cikin muna haɗuwa da su suna gaya mini abin da nika na kyauta, abin da ni yi kowa yana iya yi ne, amma suna jin tsoro. Kuma sun ce mini su tun da an ka haɗu ba a taɓa ɗaukar ₦5 an ka ba su ba. In ma yana tunanin yana ba shugabanninsu su raba musu, to wallahi ba su kai gare su, suna nan sun riƙe abunsu, sai wanda suka so suka ba. Ko mu wa'an shugabannin da aka gare mu, sai wanda suka so suka ɗauka abu suka ba. Ni tun da an ka haɗa zaɓe ban taɓa cin ₦5 ba ta Matawalle.
Yanzu menene kiran ka ga shi ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro Honorable Bello Muhammad Matawalle, kasancewa kuna ɗaya daga cikin matasa waɗanda kuka ba da gudunmuwar ku da ku aka zagaya ƙananan hukumomi 14?
Yawwa, to na gode ma Allah da yasa ni kawo ga lokaci, kuma ina ma Allah godiya da ya bani rai da lahiya. Ina ma Bello Muhammad Matawallen Maradun kyakkyawan niyya. Ba ina yi ba ne don in tozarta shi ga irin mutane, ina yi ne don ya gyara. Don Allah ya diba daga jagorancin aboki na Shehi Abdulaziz Yari Muhara, ya da Allah ya diba ya taimaki kai ne da ya tsaya tsara kwamiti waɗanda za su taimake shi, kuma ya tsara mutane waɗanda za su jawo mai mutane, ba waɗanda za su koran mai mutane ba. Duk yadda mutum yake yana da unhwani, duk yadda mutum yake kai ko ɗan iska yana da rana ne, balle wanda za a cewa wanda ba ɗan iska ba. To yana cira gare shi da ya dawo ya rungumi mutane, da duk wanda ya saya malahi ya dawo ya gyara da shi, kuma ya diba ya gani zanna ƙasa yake gare shi, zannan Bungudu, ya diba ya ga abubuwan da ya kai. Zanna bai taɓa ban komi ba, amma abubuwa ya ba ƴan uwan da kusa gare ni. To ina jin daɗin abubuwan da ya kai, kuma ina mai fatan alheri. Allah kuma Ubangiji ya ba su ikon gyarawa.
To wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya?
Al'ummar jihar Zamfara ina ma kowa kyakkyawan zato, kuma ina son Allah ya kawo mana zaman lahiya, kuma ina son duk wani wanda bai da Allah ya bashi, kuma Allah Ubangiji ya ƙara ba mu jagorori na ƙwarai. Su sani kuma gwamnan da Allah ya ba mu yanzu gwamna ne mai kishin mu, yana da son ya taimaki matasa. To mu kuma da ba mu cikin tahiya ta yi, mu ma muna son namu su dawo su zama suna kishin mu yadda aka kishin wa'ancan ne. Wallahi alhamdu.
Kana ganin wannan kira da kai ba yana nasaba a ce kila dan baka samu wani abu ne, da a ce ka samu da ka yi shiru bakin ka?
Ai da ina son tahiya nan da baka mini wagga tambaya ba, bani mayan wagga magana. Wallahi akwai wanda ya bani kuɗi cikin NPDP, wallahi ko ba magana wasa ba, ya ban, amma ban iya haɗi ne dan bai ce in haɗe shi ba. Ka ko ga inda a ce ina da ne in yi magana da zan gayyita ba sai ka tambaye ni ba. Akwai wanda sun ban kuɗaɗe wurin ma mutum uku. To ko su shi wannan alhamdulillahi, kuma ina musu fatan alheri, kuma Allah Ubangiji ya ƙara daga darajar su da inda za su shiga.
Abin da zan manta, sunanka, cikakken sunan.
Suna na Shattima Maliki, wanda an kai sani da Faba Boys.